Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin kai tsaye daga Najeriya da kuma ƙasar ta Nijar game da kuma ƙasar ta Saudiyya. Da farko dai za ku ji irin gagarumin kayayyaki da ƙasar Turkiyya ta aiko wa jamhuriyar ƙasar ta Nijar, kama dai da kayan abinci da kuma magunguna da kuma sauran kayayyakin amfani na cikin gida. Haka zalika dai kuma za ku ji yadda ƙasar ta Nijar take ci gaba da ragargazar ƙasar ta Faransa a ƙasashen duniya, da kuma yadda Abdurrahman Tchiani ke ƙara samun iko da kuma goyon bayan wasu ƙasashen duniya akan tabbacin cewa shine dai shugaban ƙasar ta Nijar mai iko, kuma kazalika shine da yake da yadda zai da ƙasar ta Nijar domin iko na hannunsa. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin yadda aka rantaba hannu wata yarjejeniya tsakanin ƙasar ta Saudiya da kuma Najeriya akan samar da iskan gas. Sannan kuma dai za dai ƙara jin irin yadda rikici ke ci gaba da ƙara tsamari tsakanin ƙasar Gaza da kuma Isra'ilawa, da kuma yadda musulman duniya suka fara yin Allah wadai tare da yadda aka yi taro a ƙasar ta Saudiyya domin kira a tsakaita wuta da ake yi a Gaza. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Da nashi waje, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine a ziyarar da ya kai a ƙasar Saudi Arabia ya halarci wani zaman taro da ya gudana a birnin Riyadh na ƙasar ta Saudiya. Taron da ya haɗa shugabannin ƙasashen Afirka da na Saudiya a ƙarƙashin jagorancin Sarki Salman bin Abdulaziz. Biza Abubakar ya haɗa mana wannan rahoto.
Lalle hulɗa tsakanin Saudiya da ƙasashen Afirka ta hau turba mai kyau a yau, kamar yadda wannan taro na bana ke ƙara tabbatarwa. Ganin irin yadda shugabannin ƙasashen Afirka da gwamnatocinsu suka karɓi wannan kira na wannan taro da ya gudana a birnin Riyadh. Daga cikinsu akwai Firaminista shugaban gwamnatin ƙasar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine. Kamar yadda kuka sani dai, ƙasar Saudiya tana taka rawar gani sosai a cikin hulɗar ƙasashen duniya dangance da zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasashen, tare da fafutukar shayo kan matsalolin faɗace-faɗace da na ta'addanci bisa ƙoƙarin ƙarfafa jami'an tsaro da matakan tsaro a cikin waɗannan ƙasashe na nahiyar Afirka. A taƙaice dai, wannan taro na bana na cike da gurin ƙara ƙaimin cuɗanyar juna tsakanin Saudiya da kuma ƙasashen na Afirka, hasali ma dangance da sha'anin tattalin arziki da samar da wadataccen makamashi da buɗe hannayen jari. Firaministan ƙasar Saudiya Yarima mai jiran gado Ben Salman a cikin jawabinsa na buɗe wannan zaman taro ya zana manya-manyan gurorin da taron ke ƙoƙarin cimma, tare da yin bayani akan tsarin da Saudiya ke ƙoƙarin shimfiɗawa saboda samar da hanyoyi waɗanda za su taimaka ma ƙasashen nahiyar Afirka da kuma ita kanta Saudiya ɗin wajen bunƙasa tattalin arzikinsu da kyautata halin rayuwar al'ummominsu tare. A taron dai an saurari jawabai da dama, daga cikinsu akwai jawabin Firaminista shugaban gwamnatin Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda ya fashin baki sosai akan halin da ƙasar mu Nijar take ciki na fafatukar tabbatar da cikakken 'yancinta tare da girka ingantaccen tsarin mulki na ci gaban ƙasa da ci gaban al'umma. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi bayani sosai akan maƙarƙashiyar da waɗansu ƙasashe na duniya ke kan ƙulla ma ƙasar mu Nijar, kamar misalin takunkuman da sai dai yawo ta ƙaƙaba ma ƙasar tamu. Amma duk da haka, Firaminista ya ce ƙasar Nijar ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ballantana ma a ce ta kasa rabukawa domin neman 'yancinta. Firaminista ya ce al'ummar Nijar a tsaye suke tsayin daka domin ƙwato haƙoƙinsu da kuma tabbatar da cikakken 'yancinsu a huskar duniya. Duk wannan danniya da kuma mugun nuhi da ƙasashen Turawa ke ƙoƙarin yi wa Nijar sun biyo ne bayan ganin cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya hore ma ƙasarmu taskokin arziki masu yawa. Suna gudanar da wannan mummunan niyyar tasu ne tare da ban hannun waɗansu daga cikin maƙwabtanmu, 'yan uwanmu, danginmu da ke cikin ƙungiyar nan ta sai da yawo, in ji Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Firaministan ya ci gaba da cewa wannan arziki dai da Allah ya hore ma Nijar, a yau muna ƙoƙarin mu hiddo shi ne da mu da duk ƙasashen duniya masu kyakkyawar niyya waɗanda ke son a dama da su a cikin hada-hada ta kasuwanci a cikin tsanaki ba ta zalunci ba. Ya ce shi yasa a wannan taro muke yin wannan tayi zuwa gare ku domin ku zo da mu da ku mu dukufa ga aiki saboda haƙo da wannan arziki da kuma ƙoƙarin.
Sarrafa shi ta yadda za mu bunƙasa tattalin arzikin ƙasashenmu kuma mu kyautata halin rayuwar al'ummominmu tare, in ji Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. A ƙarshen jawabin nasa dai, Firaminista ya taɓo sha'anin tsaro da kuma irin fafutukar da ƙasar Nijar da ƙasar Mali da Burkina Faso ke yi saboda kare lahiyar al'ummominsu da kuma kare martabar ƙasashen baki ɗaya. A daidai wannan gabar, Firaminista ya kai gaisuwa ta musamman ga ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso da ma ƙasar Togo, waɗanda suka taimaka ma Nijar domin a samu a shigo da abinci da kuma magunguna a lokacin da Nijar ɗin take fuskantar waɗannan matsaloli na takunkuman da sai dai yawo ta ƙaƙaba mata. Ya ce waɗannan ƙasashe kai sun nuna ɗiyauci, dattako da kuma zumunci ga Nijar, saboda haka a yau yana jinjina musu da suna al'ummar Nijar baki ɗaya, kuma yana fatan nan ba da daɗewa ba sauran ƙasashen na sai yawo za su gane, su fahimci inda Nijar ta sa gaba, kuma su yi ƙoƙari su zo a dama da su a zamna lafiya kuma a bunƙasa tattalin arziki, a kyautata halin rayuwar al'ummomin yankin Sahel gabaki ɗaya tare da su.
Ziyarar da shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya kai ƙasar ta Saudiya. Ministan Najeriya da takwaransa na Saudi Arabia sun rantaba hannu a wata yarjejeniya da ƙasashen biyu suka shiga. Najeriya da gwamnatin Saudi Arabia sun shiga wata yarjejeniyar harkar mai da gas da ake sa ran zai taimaka wa ƙasashen na Saudiya da kuma Najeriya. A yammacin Alhamis ne dai gidan jaridar The Nation ta fitar da rahoto cewa gwamnatocin Najeriya da na Saudiya sun rantaba hannu a wata takardar MOU. Wannan yarjejeniya za ta bunƙasa bincike da nazari da kuma kawo ci gaba da yaɗa ilimi da fito da tsare-tsaren da za su horar da mutane a Najeriya. Ƙaramin ministan harkar mai, Sanata Heineken Lokpobiri, ya sa hannu a madadin Najeriya, sai Abdulaziz bin Salman a madadin ƙasar ta Saudiya. Yarima da Heineken Lokpobiri sun sa hannu ne a birnin Riyadh, kamar yadda wani hadimin ministan man Nekema Okafor ya shaida a jiya. Gidan jaridar Banga ta ce Mr. Nnaemeka Okafor ya fitar da jawabi yana mai bayanin amfanin da yarjejeniyar da za ta yi wa Najeriya da mutanenta. Ɗaya daga cikin muhimman amfanin fitacciyar yarjejeniyar ita ce za ta taimaka wajen yaɗa fasaha tsakanin Najeriya da kuma ƙasar ta Saudiya. Yayin da Saudiya ta ci gaba da fuskar fasaha a ɓangaren haƙo mai da gas, Najeriya za ta amfana sosai da wannan ilimi. Cakuɗuwar sanin aiki zai taimaka wajen ƙara kyawun aikin Najeriya, wanda zai jawo ƙaruwar mai da ciniki. Ana sa ran wannan MOU za ta yi sanadiyar jawo masu hannun jari Najeriya za su shiga cikin harkar mai da gas. Ministan ya ce yarjejeniyar za ta taimaka wajen tsaida farashin mai da samar da ayyuka. Bola Ahmed Tinubu ne yake riƙe da kujerar babban minista a ƙasar ta Najeriya. A jiya aka samu labarin cewa Rinsola Abiola ta samu aikin babban mai ba da shawara akan harkar shugabanci da 'yan ƙasa a gwamnatin Bola Tinubu. Shugaban ƙaramar hukumar Abeokuta ta Arewa, Prince Adebayo Abdulsalam Ayorinde, ya tabbatar da haka a wani jawabi da ya fitar a shafin Twitter wanda ake wa laƙabi da yanzu ya koma X. Haka zalika dai dubannin ƙasashen duniya sun yi kira ga kakkausar murya akan a tsakaita wuta a ƙasar. Sanarwar ƙarshe da taron ƙasashen Larabawa da na Musulmai na 57 da ya gudana a Saudiya na nuna cewa ɗaukacin ƙasashen sun buƙaci tsayar da rikicin Gaza nan take. Mai masaukin baƙi Saudiya ta zargi ƙasashen duniya da nuna bambanci tsakanin ƙasashe. Ministan harkokin waje na Saudiya ya ce kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gaza wajen sauke nauyin da ke kansa saboda ya gaza hukunta Isra'ila kan abubuwan da take aikatawa. Tabbas dai dubbannin al'umma dai har yanzu dai suna ci gaba ne da halin inna lillahi. Isra'ila ta ce gobe Lahadi, ta ce ranar Lahadi za ta taimaka wajen duba halin da jariran da ke kwance a asibiti mafi girma a Gaza suke ciki, wato asibitin Al-Shifa, bayan samun buƙatar hakan daga hukumomin asibitin. Rundunar sojin Isra'ila ta amince cewar gwabza faɗa tsakanin dakarunta da na Hamas a kusa da asibiti, sai dai ta musanta kai hari a cikin asibitin. Dan farko na likita a asibitin Al-Shifa ya shaida wa BBC cewa lantarki da ruwa da abinci sun katse a asibiti, kuma lamarin ya shafi ɗakin kula da marasa lafiya masu neman agajin gaggawa. Wata ƙungiyar likitoci ta ce jarirai biyu sun mutu a asibitin Al-Shifa sanadiyar katsewar lantarki, yayin da rayuka wasu jariran su 37 ke cikin hatsari. Isra'ila ta ce za ta kwashe jariran a gobe Lahadi zuwa wani wuri mai tsaro.
Ƙungiyar likitoci masu ayyukan jin ƙai ta MSF ta ce an riƙa yi wa asibitoci daban-daban na zirin Gaza ruwan wuta cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Sama da mutum 300,000 ne suka gudanar da zanga-zanga a kan titunan birnin London na Birtaniya domin kira da a kawo ƙarshen ruwan wuta da ake yi a Gaza. Babu rahoton wani hargitsi a lokacin zanga-zangar, sai dai 'yan sanda sun ce sun kama mutum 82 waɗanda ke gudanar da zanga-zangar goyon bayan Isra'ila. Ƙasashen Musulmai da Larabawa sun gana a Saudiya tare da yin kira da a kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Gaza, kuma sun yi watsi da batun cewa ruwan wuta da Isra'ila ke yi a Gaza tana yi ne domin kare kanta. Tabbas dai lamarin dai abin har yanzu dai kusan ƙara ta'azzara yake, yayin da dubbannin al'umma da yake ci gaba da shiga cikin wani yanayi da kuma firgici da kuma kira a tsagaita wuta, irin yadda Isra'ilawa ke ci gaba da zazzaga wuta da kuma takurawa al'umma a zirin Gaza.